Ali Banat hamshakin ɗan kasuwa ne ɗan ƙasar Australia, daga baya kuma mai bada agajin jin ƙai daga yankin Sydney na Greenacre, kuma ɗan asalin Falasɗinu ne. Ya mallaki kamfanin tsaro da lantarki kafin a gano cewa yana da kansa a watan Oktoba a shekara ta 2015. Ali Banat an haife shi a ranar 28 ga watan Nuwamba 1982. Bayan da ya kamu da ciwon dajin wato kansa, sai ya bayar da dukkan wani abu da ya mallaka a matsayin sadaka ga bayin Allah al'ummar musulmi, musamman a nan Afirka. Bayanin da ya samu daga likitoci shine ya sa shi ya gaggawar ƙoƙarin kyautar da dukkanin dukiyar da ya mallaka ta hanyar taimakawa mabukata. Kafin bayyanar cutar da ke damunsa wato kansa, ɗan ƙwalisar matashi ne da ke gudanar da rayuwar masu kuɗi kamar yadda dai wasu matasan ke yi idan suna da kuɗi. Ya mallaki mota Ferrari mai tsadar gaske wacce ba kowanne matashi bane ke iya mallakar ta. Yana da kayan sawa masu alfarma tare da agoguna masu tsadar gaske. Kusan dukkanin abubuwan da Ali Banat ke amfani da su suna da daraja. Amma cikin rahamar Ubangiji sai Allah ya nufe shi da bin hanyar taimakawa mabukata da dukiyarsa. Ali Banat yana yawaita ziyartar makabarta a kowane lokaci don hakan ya ƙara tunasar da shi lokacin zuwansa cikin kabarin yana gab da zuwa. Akwai wata shira da aka yi da shi yana cewa, wallahi duk abin duniya ya fita daga raina. Idan har aka sanar da kai cewa kwanakinka ragaggu ne, to duk waɗannan abubuwa ba za ka yi tunaninsu ba. A watan Oktoba a shekarar 2015 ne ya kafa wata ƙungiyar musulman duniya wato Muslims Around the World Project, wanda aka fi sani da MATW, da nufin tallafawa marasa galihu, inda suka sama wa mata 200 da suka rasa mazajensu gidajen zama kyauta, suka kuma gina masallaci da makarantar marayu da ƙaramin asibiti da gina rijiyoyin ruwa da ayyukan samar da kuɗin shiga da taimakon abinci da bayar da kayayyakin sana'o'i ga mata zawarawa da 'ya'yansu. A cikin hirar da aka yi da shi ya ce, na kafa wannan ƙungiyar ne bayan da na gane cewa babu abin da mutum zai tafi da shi lahira face ayyukansa. Duk dukiyar da ka mallaka duk a duniya za ka barta, in ji Ali Banat. Ali Banat yakan samu lokaci da ke zama tare da yara ƙanana na 'yan gudun hijira da kuma yin wasa da su da cin abinci tare da su. Ya kamu da cutar a cikin shekarar 2015. Allah ya masa rasuwa a ranar 29 ga watan Mayu a shekarar 2018, sannan ya bar saƙon bankwana na ɗan gajeren lokaci kafin mutuwarsa.
Sick, they'll send you messages, brother, you're guaranteed paradise, brother, you.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara jaddada rahama a gare shi, ayyukansa na alkhairai da ya bar a nan doron duniya, Allah ya ci gaba da kai masa ladan, ko kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ina roƙon dukkanin masoya ku following ɗina a page ɗina mai suna Sammani Kano da kuma gidan tallan haja. Ina sake roƙon ku ku je YouTube channel ɗina mai suna Sammani Kano da kuma gidan tallan haja. Ku danna mini subscribe sannan ku danna mini like. Na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Takbir. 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 Takbir.
Assalamu alaikum.
أنبأ فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
This, subhanallah, this is the future of Africa. Jazakallah khairan. And these kids are all orphans, they don't even have any parents, subhanallah. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله ونشهد أن عيسى رسول الله
رسول الله. أن عيسى رسول الله.
ونشهد أن لا إله إلا الله.
ونشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد. تكبير.
الله.
Family,